Yawancin matasa sun fi dogaro da gwamnati, kowa sai ka ji ya ce shi aikin gwamnati wajen neman aiki. Maimakon su ƙirƙiro nasu na kansu, sai su dinga dogaro da gwamnati. To wannan shi ma ya taimaka wajen wato ƙara rashin da taɓarɓarewar rashin aikin yi ga matasa, da kuma ƙin gyara tsofaffin sana'o'i da ake da su a zamanantar da su. Yanzu wani babansa wanzami ne. Wanzanci yanzu ya zama babbar sana'a a duniya. Wanzaman zamani yanzu in ka ga yadda ake samun kuɗi da wanzanci, da aikin masaji da suke yi, da gyaran fuska, da goge kaushi, da wane ne, sun fito da abubuwa da yawa sun saka a cikin wannan tsari. Wani gurin sai ka ji an ce sai ka ba da 10,000 za a yi maka irin waɗannan abubuwa. To kaga har yanzu kana nan da zabira ka kake yawo da askarka guda ɗaya tun ta kakan kakanka. To wa zai yadda ka yi wa wancan aski, ka zo kama wannan aski, kama wancan aski, ka je ka ɗauko ciwo daga wancan ka sa wancan? Saboda zamani ya zo da abubuwa da yawa, sai an je an yi karatu, sai a haɗa da wannan sana'a. Ƙiran nan ita ce har yanzu a duniya dai aka mai da ta kamfaninnika, aka yi injinanta. In ka je za ga ƙasashen Indiya da wasu ƙasashe, sai ka ga mutum sun ƙirƙiro inji, sun yi ƙananan masana'antu, suna samun yadda za su gudanar da kansu. To wannan sai ka ga mutum yana neman sana'a, bayan ga babansa yana sana'a, ba zai iya irin ta babansa ba. Masu tiri, masu rini, masu bugu, masu wanki da guga. Yanzu wanki da guga zama babbar sana'a a duniya. Kamfani ake laundry, zaka ga an yi shi da injin da ke wanki da injin da ke guga, duk ana da shi. Ba sai an sa hannu an yi wanki hannu ya kwakkuje ba. Da inji ake yin wanki, da inji ake yin guga, kuma injin ma kai da kwamfuta ma ita ce za ta gaya maka kayan sun wanku. In akwai raguwan dauɗa, kwamfuta za ta nuna maka, sai ka mai da shi. Noma da kiwo ya zama na zamani, ya zama na ilimi. Idan aka je aka koyo noma irin na zamani, kiwo irin na zamani, kuɗin da ake samu ba kaɗan ba ne. Kiwon kaji ne, kiwon kifi ne, wato kiwon awaki ne, kiwon shanu ne, kiwon raƙuma ne, da sauran abubuwa, kiwon tantabaru ne da sauransu. Wasu ƙasashen ma da suke cin kwaɗi, har kiwon kwaɗi ɗin ake. Wani gurin har kiwon macizai suke, wani gurin har kiwon kunama ake. Ita ma kunama za ga an yi tsiran kunama, masu cin kunama tsiranta ake yi. Wasu suna kiwon macizai, suna cire dafin suna siyarwa, wanda ake wasu magunguna da shi da haɗa wasu guba da ake yi da shi. To duk waɗannan abubuwa ne kowa yana ta neman mafita a ga cewa ya za a yi a taru kowa ya samu abin da zai dinga yi, yadda za a zauna maimakon a zauna ana jira. To da haka abu na farko shine inganta ilimi da horaswa. Gwamnati da iyaye su tabbatar da cewa matasa sun sami ilimin zamani da horon sana'o'in hannu. Samar da cibiyoyin koyar da sana'o'i a matakai daban-daban. Abu na biyu, tallafawa masu sana'a da 'yan kasuwa. Duk wanda aka ga cewa yana sana'a, to a ƙarfafa masa gwiwa. Saboda mai sana'a in ka taimake shi, kamar ka koya wa mutum kamun kifi da maimakon ka dinga ɗaukan kifin a gashe kana bashi. San samar da rance mara ruwa ko mai sauƙin biya ga matasa, wannan zai fara sa a fara yin sana'a. Amma an zo an lafta maka rance da ruwa, kuma ka zo ka fara sana'a baka ƙware ba, kuɗin ya ƙare, kuma an biyo ka da bashin da ba za ka iya biya ba. Ƙarfafa fannonin noma da kiwo, samar da kayan aikin noma da tallafi ga matasa.